An sallaci gawarwaki mutane 40 daga cikin mutane sama da 100 da jirgin ruwa ya kife da su a garin Wara da ke jihar Kebbi. An ci gaba da zakulo gawarwakin mutane sama da 100 da suka nitse cikin ruwan garin Wara da ke ƙaramar hukumar Ngaski a jihar Kebbi sakamakon haɗarin kwale-kwale a ranar Laraba. Inda jiya Alhamis aka samu damar zakulo gawarwaki 40 bayan gawar mutane biyar da aka zakulo a ranar da lamarin ya faru, kuma aka yi musu sutura sannan aka sallace su a garin na Wara. A wannan adadin mutanen da aka zakulo a jiya ranar Alhamis, wato mutane 40, jimilla gawar mutane 45 kenan aka gano, inda yau Juma'a za a ci gaba da neman sauran mutanen. Muna addu'ar Allah ya ji kansu da rahama, amin. Ga bidiyon yadda ake zakulo gawarwakin daga cikin tekun. Har da bidiyon tsohuwar fitacciyar jarumar Kannywood Mansura Isa, inda ta yi musu ta'aziyya tana yin kuka. Ku gyara zaman ku ku ga bidiyon.
Wanda bai ɗauka ya wanda bai ɗauka.
Takwas ne aka zuba sunan ko? Cikin su mu gane mana an samu 20 ba nawa kenan. 20 ba ɗaya kenan. Bayan na jiya.
To, ina hand glove ba samu ba yanzu. Ba na son aure da aure da in ba kawo hand glove ɗin ba. Wanda na ƙarawa, a sa hand glove a cikin lokaci. Ku ɗauko shi, ku ɗauko shi.
Namiji ne kawai. Yana wuri ya samu mai lemu. Kanan wanga isa ga mai lemu. Kina cikin gashi.
Bibi. Kai Bibi.
Ku kama shi, Allah. Ku kama, ku kama da Allah. Allah kama masa. Kama masa da Allah, kama masa da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi, subhanallahi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wato na ga abin al'ajabi, abin tashin hankali, abin jimami da ya faru ga mutanen Ngaski Yauri a garin Kebbi State. Ina son in yi amfani da wannan dama in miƙa gaisuwa na da ta'aziyyata ga gwamnatin Kebbi State, ga matan gwamnan Kebbi, wato Hajiya Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, da mai gidanta Alhaji Abubakar Atiku Bagudu. Sannan ina son in miƙa ta'aziyyata ga iyalai da iyaye da 'yan uwa da dangi da abokanan arzikin mutanen da suka rasa rayukansu a wannan abin al'ajabi, abin tashi hankali da ya faru a nan Ngaski ɗin, inda mutane sama da 100 aka ce sun rasa rayukansu ta hanyar tafiya neman abin da za su ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato da na ga bidiyo da pictures da ake ta yawo da shi a social media, abin ya taɓa ni matuƙa, abin ya sosa min rai sosai. Akwai wani bidiyo da na gani inda ake ƙoƙarin ciro wani mutum a cikin ruwa, wanda ya ga ya mutu, sai da aka ciro shi sai yaron sai ke cewa, "Babana ne, babana ne, babana ne." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya tayar min da hankali. Ina mai roƙowa muku Ubangiji Allah ya ba ku juriya da dangana akan wannan abu da ya same ku.
Kuma Ubangiji Allah ya ji ƙan muminai, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa mu ma mu gama da duniya lafiya. Ubangiji Allah ya sa iyakacin wahalar su kenan. Abin ya tayar min da hankali, abin ya tayar wa 'yan uwana da 'ya'yana ma da kansu, abin ya tayar musu da hankali. Kuma ina ƙara mika ta'aziyya ta ga matar gwamnan Kebbi da shi ma gwamnan Kebbi da kanshi, tunda na san wannan abu da ya faru bai zai ji daɗi ba, zai hana shi jin daɗi, zai hana shi samun nutsuwa a tattare da shi. Domin a ce ma an rasa rai guda ɗaya ma ai tashin hankali ne, balle a ce rai har sama da 100 a lokaci guda. Wannan 'yan garin wani hali suke ciki, ya suke ji, ya 'ya'yansu, ya iyalansu, matansu da mazajensu, wani irin hali iyayensu, ya wani irin hali suke ciki. Ubangiji Allah kaɗai ne zai iya kwantar musu da hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya ji kan mu'mini, Allah ya gafarta musu. Ku kuma mutanen Kebbi gabaki ɗaya ina muku jaje ga bisa wannan abu da ya same ku, kuma ina sake miƙa ta'aziyya ta. Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta ku, Allah ya ba ku haƙuri da juriya da danganan rasa wa'annan mutane. Allah ya ji kan muminai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutane da dama sun mutu bayan wani jirgin ruwa da suke tafiya a ciki ya nutse a wani kogi da ke jihar Kebbi a arewacin Najeriya. Lamarin ya faru ne a yau Laraba da misalin ƙarfe 10 na safe, kuma bayanai da ke fitowa daga yankin na cewa kawo yanzu ana ƙoƙarin ceto waɗanda suka rutsa da su. Bayanai dai na cewa jirgin ya taso ne daga Loko Minna a jihar Neja zuwa garin Wara ta jihar Kebbi, ɗauke da mutane sama da 160 da suka haɗa da maza da mata da ƙananan yara, amma sai ya rabe gida biyu ya kuma nitse tare da dukkan mutanen da ke cikinta ana dab da isa garin Wara. Shaidu sun ce bayan an ɗauko ninkin adadin mutanen da ya kamata ya ɗauka, an kuma saka masa buhun yashi da ake hakowa daga mahakar zinari. Shugaban karamar hukumar Ngaski ta jihar Kebbi, Abdullahi Buhari Wara, wadda ya ziyarci wajen da lamarin ya faru don sa ido a aikin ceton, ya ce lamarin akwai ban tausayi. A hakikanin gaskiya mun je babban kogi da ke garin Wara, inda akwai mutanen da suke kuka idan suka fito daga cikin ruwan. Akwai mutane sama da 160 cikin jirgin. Wani da ya fito daga cikin jirgin ya ce babu ceto, kuma akwai ƙananan yara da dama da suka nutse a tekun don babu mai ceto. Akwai ma wani daga jihar Zamfara ya ce min akwai wasu daga gida ɗaya su takwas kuma duk sun nutse. Ya ce zuwa yanzu ba a iya tantance adadin mutanen da suka rasa rayukansu ba. Akwai mutane 22 da aka ceto daga wasu ɓangarorin na sassan wasu ƙauyuka da suke kusa da kogin, kuma an kai su asibitin Wara. Sannan gawa ɗaya akwai wanda aka samo zuwa yanzu ta wata yarinya. Honorable Abdullahi Buhari ya kara da cewa a ka'idan jirgin yana ɗauka mutane 65 zuwa 80, amma sai gashi ya yi lodin mutum 160. Sai Honorable ɗin ya ce ba laifin hukumomin Kebbi ba ne ta wajen yin lodin da ya fi ƙarfin jirgin da kuma kin sa rigan da ke hana nutsewa. Yanzu haka mun bayar da gidaje bakwai ga sarkin ruwa da wasu masu aikin ceton don lalubo gawarwaki da kuma wasu da ke da sauran ransu. Daga cikin fasinjojin jirgin akwai waɗanda suke sa rigar kariya daga nutsewa, amma sai suka cire suka ba wasu saboda a cewar su akwai zafi. Danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.